Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 9. Tana shiga gida, cikin motar ya shiga ya zauna, ya ɗauki wayar sai don nawa kawun shi da ke Kano, wanda a hannunsa ma ya zauna har ya fara kasuwanci. Sai da wayar ta kusa katsewa sannan kawun ya ɗauka. Cikin girmama ya gaishe shi kafin ya haɗa da tambayar shi ya su mama. Cikin inda ya ce, dama so nake mu yi magana kawo, amma in kana gida sai na zo na same ka. Murmushi kawu ya ce, ina gida a yanzu, zaka iya zuwa. Cike da zumuɗi ya ce, to shikenan kawu, ga nan zuwa. Ta da motar ya nufi gidan kawu, amma kafin ya shiga ɗaukar wayar sai ya kira mamansa wacce suke kira da Tabawa. Faɗa mata da abin da yake so ya, amma sai ce mata baban yarinyar ne ya ce ya fito, in ba haka ba zai bayar da yarinyar. Kuma shi so yake yi komai cikin sati 2 tunda bazawara ce. Cikin rashin daɗin rai ta ba ta ce, amma ka kyauta kenan Musa. A ce aure zaka sake kuma nan da sati 2 kake so, me yasa matin da ka fara neman auren baka faɗa mun ba? Kwantar da murya ya ce, a yi haƙuri ta ba, haka Allah ya yi. Ni kaina ban ɗauka auren zai taso da wuri ba, don har na cirewa kaina rai a auren. A jiya zuciya ta bawa ce ta ce, Allah ya sanya alkhairi, in ka fito daga gurin kawun naka sai ka kira su ma kawun nanka saboda su sani, na san ba za a rasa wanda za su zo ba. Cike da murna ce, amin, sai na aiko miki da sako insha Allah kafin bikin. Ko da yake zan ma zo da kaina saboda wasu magana da nake so na zo ne. Haka ya ƙara ƙara ta suka yi sallama. Ita ta ba da tun dai ta daina son Jidda saboda ta mai da yar wajen Suleiman tun a lokacin ta so Musa ya ƙara aure. Kawai shi ne ke baya buƙata. Yanzu ko zai zo mata da magana ai ba za ta kiyarta ba. Murmushi Alhaji Musa ya san matsalarsa ɗaya ita ce kawunsa dama. Shi ya fi ji. Ya san in har ya yarda ba shi da matsala tunda ragowar su da abin da ya ce shi suke yi saboda yana da kuɗi. Shi kuwa kawu Sani shi ma mai kuɗin kansa ne. Bayan haka kuma yaransa ma duk kuɗin ne da su wanda ma suka dame Alhaji Musa. Kashe mota Alhaji Musa ya fito ya shiga cikin gidan. Direct ɓangaren kawo ya nufa, da sallama ya shiga ɓangaren nashi. Amsa sallamar yayi, hakan ya sa ya shigo miƙa wa kawun hannu suka gaisa. Sannan ya miƙa wa babban yaron kawo hannu suka gaisa, yana tambaye shi ya iyali. A nutse amsa masa yana mai da kallon sa kan TV. Tare da ci gaba da shan tea ɗinsa. Alhaji Musa zama ya kasa kusa da kafar kawo yana sake gaishe shi. Amsa masa ya fuska sarauke da murmushi ya ce, yaya ta kuwa ta daɗe ba ta zo ta gaishe ni ba, na san laifinka ne. Sosa ƙiya ya ce, abubuwa ne suka min yawa, amma insha Allah zan kawo ta kawo. Murmushi ya ce, Allah ya sa. Shiru falon ya yi kafin Alhaji Musa ya gyara murya ce, dama kawo magana ce ta kawo ni. Mai da hankalin shi ya kansa ya ce, ina sauraron ka. Sun koyar da kai sake ya ce, dama aure nake so na ƙara. Da sauri kawun ya juyo yana kallon sa cike da mamakinsa. Amma da yake baya wani shiga sabgar Musa sai ya ɗauke kansa kawai ya ci gaba da kallonsa. Shi kuwa kawo murmushi ya ce, to masha Allah, yanzu kun gama daidaita da yarinyar kenan. Daga kai ya ce, babanta ne ma ya ce na faɗa muku yana so gobe a turo manya a yi magana. Shiru kawun ya kafin ya ce, gobe gobe kuma? So ta iyaye ya ce, iya haka ya ce kawo. Gyara kai ya ce, Allah ya nuna mana, insha Allah za mu je din, sai ka kai mu gidan goben ko? Murmushi kawai yake dan bai taɓa tunanin cewa kawo zai yarda da wuri haka ba. Ƙara sun koyar da kai ya ce, kawo na Allah yana neman alfarma. Kallon sa ya ce, faɗa mani. A tsorace ce dama cewa zan yi, dan Allah in kun je ku ce kuna so nan da sati 2 a ɗaura auren. Kallon sa kawun ya ce, me yasa amma kake so a ɗaura auren nan da sati 2 ka Musa? Anya bai yi wuri ba? Da sauri ya ce, bai wuri ba kawo. Ka ga bazawara ce, kuma ɗazuma da na je na bata kuɗin lefen kayan, na bata kuɗin lefe. Kayan ɗaki ne kawai, su ma ba matsala ba ne tunda a sama na za ta zauna. Ko gobe ne ma zan iya canza furnitures ɗin. A jiya zuciya kawai sauke ya ce, yanzu na fahimce ka, har ka bata kuɗin lefe kenan. Gyaɗa kai Alhaji Musa ya ce, i kawo, na bata. Murmushi kawai ya ce, shi kenan. Insha Allah zan faɗa masa haka, Allah ya sanya alkhairi ya kaɗe fitina. Amin Alhaji Musa ya faɗa yana murmushi.
Kuwa tun wajen la'asar nake kiran shi amma bai ɗauka ba. Ban wani damu ba a lokacin ganin cewa magarba ba ta yi ba, na san yana kasuwa. Tashi ne na je na wanka, na shirya cikin doguwar riga. Na kashe ɗauri sai kamshi nake. Ganin an magarba bai shigo bai sa na ci gaba da kiran shi amma bai ɗauka ba. Yanzu kuwa hankali na ɗan fara tashi. Inda muke da yayana yanzu na san dai zai biya wa na san zai yi wuya a cewa bai ga kira na ba ko zai je wani wajen bai faɗa min ba. Ni ba abin da ya fi tsorata ni irin yadda gabana yake ta faɗo, haka nan nake ta zirga-zirga a falon. Wajen ƙarfe 10 na ji buɗewar gate, da sauri na tsaya bakin ƙofa. Sai da na tsaya gama fakin ɗin motar ya rufe gate ɗin sannan na fito. Ina zuwa gurin shi kawai na faɗa jikinsa ina saka mishi kukan shagwaɓa. Lumshe ido yana ƙara rungume ni. Sai yanzu yake jin matsananciyar faɗuwar gaba da tsoron auren da zai yi. Ya san wace Jidda akan kishi ba ta da hankali a nan wajen, sannan da ya tashi kishiyar sai ya ɗauki mata wacce ta aminta da ita. Ƙara riƙe ta a jikinsa ya ce, ki yafe min matata. Da mamaki na ɗago kan kalle shi na ce, ban gane na yafe ma ba yaya na. Baya na shiga bubbuga cikin wata murya ya ce, na yi dare a waje, na san hankalinki ya tashi, ki yi haƙuri kin ji. Murmushi ne na ce, ba komai yana, amma ina ka je wai? Shafa kai na ya ce, gurin kawu na je, ya ce ma a gaishe ki. Murmushi na sake sakan masa na ce, ina amsa, ban san za ka je gun shi ba, ai da na baka sako ka kai mishi. Hannunsa na ja muka hau sama, taimaka mishi ne yawan kayan saka kayan bacci. Abinci muka ci, muna gama ci na shige daki, ban daɗe ba shi ma biyo ni. Ya kwanta muna ɗan hira kafin bacci ya ɗauke mu. Alhaji Musa yana ganin bacci ya ɗauke ni, ashe shi ba baccin yake ba, da sauri ya tashi ya ɗauki wayarsa ya fita falo. Kiran Humaira ya sai da kiran ya kusa tsinkiya sannan ta ɗauka. Cike da kisa ta ce, ai na yi tunanin ba za ka kira ba tun da ka koma gida. A jiya zuciya ya sauke ce, ba za ki gane ba baby. Sai da na sa kanwata ce bacci sannan na fito kar ta ga wata alama da zai nuna mata muna tare. Takaici ne ya cika Umaira gubula ta ce, kenan dai ya tabbata tsoronta kake ji ko mai? Da sauri ya ce, ko kaɗan Allah ba na tsoronta, kawai dai kin san babu daɗi baby. Gashi ni ban san ta yadda zan faɗa mata magana auren nan ba. Zaki Umaira ce ta ce, ka ga dan Allah in har akan maganar matarka ne ka kira ni, sai an jima. Hankalinsa ne ya tashi, haka ya sa shiga wata haƙuri tare da faɗa mata cewa sun yi magana da kawu kuma ya ce gobe za su zo insha Allah. Da haka ya samu ta sauko suka ci gaba da tsara yadda za su yi rayuwa auren su. Ba su yi sallama ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Ɗaki ya shigo, yana shigowa gaban sai fara ganin Jidda zaune a kan gado tana aika mishi da wani irin kallo. Dubar cewa ya yi cikin alamun rashin gaskiya ce, ki kika tashi yanzu fa na fita na sha ruwa. Wani kallo ne mishi wanda ya sa shi jinin jikinsa kafin na kwanta kawai. Na kai wajen minti 10 da tashi, da farko na zata ko ban ɗaki yayi. Sai da na ji shirin yayi yawa na buɗe na ga baya ciki. Hakan ya sa na fito falo. A zaune na gan shi yana waya yana ta zuba murmushi. Hakan da na gani ba ƙaramin ɗaga min hankali ya ba, na aro jarumta ne kawai. Na dawo ɗaki a hankali. Rinsa idona ne ina tunanin wannan rayuwar me na rage Alhaji Musa da shi da baya son ganin kwanciyar hankali na. Da abin da ya san zai ɓata min rai shi yake, me laifina ko dan ya ga ina son sa ne. Umaira tana ajiye waya ta kalli Laila wacce ita ma kallonta take yi don jin ƙarin bayani. Fuska a turɓune ta ce, wallahi ƙarya ne. Kin san Laila, aikin da malamin nan ya yi mana yayi yadda ake buƙata. Dan ya ce gobe iyayensa za su zo. Kuma ya ce musu dan Allah kar ya wuce sati 2 bikin. Amma da akwai matsala fa babba. Zaro ido Laila ta ce, matsalar me kuma Humaira? Laila, a yanda nake gani kamar yanzu yana jin tsoron Jidda. Kar ki so ki ji maganganun da yake mu akan kanta. Yana jin wai baya son ya ga bacin ranta. Ko makawai shafa ya san ita yake so, ni kawai yana buƙata ta ce don nutsuwar zuciyarsa wanda aka dasa mishi. Wannan abun yana ɗaga min hankali. Babban tashin hankali na kar a je sai an yi auren kawai ya zo ya canja mu ya koma kan matarsa gabaki ɗaya. A jiya zuciya Laila ta ce, ai na faɗa miki Umaira tuntuna amma kika kiji.
Wancan karan kin yi amfani da kisa da makirci sosai kafin ki raba su. Yanzu da dukkan alamu dukansu ba za su yi tasiri ba. Na haka wanda tun wuri gobe mai sammako gurin malamin nan ki ce masa so kike a yi masa farraƙo, ya biya tsane ta ke kaɗai yake so. Kallon Laila Umara ce ta ce, kina ganin hakan za a yi? Tsaki Laila ce tana juya ta ce, sai kuma ki ana nema miki hanyar tsira da mutunci kina wasu maganganun banza. Da sauri Umaira ta ce, haka za a yi Lela. Ani da abin da kika ce haka fa zan yi tunda ke ce ka shawarar kai sa gurin malamin nan. Gashi kuma abin yayi. Sai a sannan Laila ta jiyo tana murmushi ta ce, yauwa haka nake son ji Umaira. Ni wallahi ban san maya aka yi kika su kurkuce ba. A da fa ke ce kike bani shawara. A jiya zuciya mara ta sauƙi ta ce, Laila kenan. A yanzu duk bana cikin nutsuwata ne. Babban buri na shine kawai na ga na fitar da wannan shegiyar daga zuciyar mai da gidansa. So nake ya kasance ni kaɗai ce wacce na mallake shi, na mallaki komai na shi. Tafawa suka yi da Laila kafin Laila ta ce, yanzu ya maganar kayan nan da zaki fara sha domin ki ci koyon da matarsa nan take. Kalle ta bulbul, wallahi gwanda ke ma ki tayi tsaye ki sha abin da zai sa ki kyau ki kiba. Dariya Umaira ce ta ce, ai an wuce gurin, gobe Hauwa za ta kawo min su duk na siya. Ke kuwa zan yadda na je gidansu a haka jiki duk ƙashi? Tafawa suka yi, nan suka shiga inda za a tsara komai. Komai zai kasance musu, amma kusan duka maganarsa akan yadda za a kori Jidda ne. Da safe da muka tashi yana fita masallaci sallah asuba na sauka ƙasa don ba ma na son ko da ganin shi. Da ƙyar na daure mai girki saboda wani bacci da yake ɗauka na. Kwana biyu na haka baccin ke matsa mun. Koya na ɗan jingina da abu sai bacci ya ɗauke ni. Dankali da ƙwai na soya na zuba a flas. Ɗauka ne na nufi saman shi da shi lokacin da na shiga yana waya da alama da Abba yake. Zama ne a gefe yana danna wayata ne kamar ma ban san yana gurin ba. Ina jin shi har ya gama wayar sai ya janyo flas ɗin. Kallo na ya ce, masoyiya ki zo ki zuba mani mana. Ban kalli inda yake ba, na sako kan kafe na zuba mishi a plate. Komawa kan kujera ne na zauna na ci gaba da danna wayata. Muna magana da Mufida. Ɗaukar plate ɗin ya kalle ta ya ce, sako mu ci mana. Taɓe baki ne na ce, kai dai ka ci. Ka ci ka ƙoshi, amma ni kam na ƙoshi. Baki sake yake kallo na ce, kamar yaƙin ƙoshi ban fahimta ba. Ba tare da na kalle shi ba na ce, i ba na jin yunwa ne yanzu. Kallo na kawai yake, ni kuwa na sake haɗe sosai don ma kar ya kawo maganar banza. Don yadda nake jin zuciyata a sama tsam zan faɗa mishi magana da ba za ta yi mishi daɗi ba. Kallonta kawai yake yana son ya ce wani abu, amma tsoron cewar yake yadda take mishi waɗannan abubuwa ya san cewa ta ji wayar da yake biya. Bai sake magana ba dai gama cin abincin ya shiga ɗaki ya shirya ya fito. Kallon ta yayin da ta dukufa tana dannawa sai murmushi take. Lokaci guda ya ji gaban sa ya yanke ya faɗi. Tunanin yadda zai fara faɗa mata auren sa nan da sati 2 yake. Goge gumin da ya sako mishi ya cikin rawan murya ya ce, Jiddo, an jima masu gyara za su zo da Abba, sannan za su hawo sama. Ba tare da na kalle shi ba na ce, Allah ya kasu lafiya. Miƙewa ne na sako ƙasa ban wani tsaya jiransa ba na shige ɗaki na kwanta don wani bacci nake ji. Ban daɗe da kwanciya ba na ji ana buga ƙofar da ƙarfi. Miƙewa ne ina tsaki na shige ban ɗaki. Na wanko fuska ta sannan na yi sa hijab na je bakin gate ɗin. Buɗewa ne sai Abba na gani bayan sa masu gyara ne. A tsaye gaishe ni yayi na amsa fuska baya ba fallasa. Na matsa suka shigo. Ɗaki na koma na zauna ina tunanin gyaran me kuma yana zai yi. Ba da wanda zai bani amsa da haka kawai na shiga kicin. Na ɗora abincin rana. Taliya da miya ne na zuba a filas har lokacin ina jin suna fashe-fashe. Ina gama na sake wanka na sa baya na ɗauki wayata da kiɗin falo. Fitowa ne na rufe falo na tafi gidan maman Nana. A nan na zauna muna tashar labari da ban dawo ba sai wajen ƙarfe 6. Abin da ya ban mamaki har lokacin gyaran ake ba a gama ba. Taɓe baki ne na shige ɗaki na kunna kallo. Gabaki ɗaya hankali na bai taɓa bani wai aure zai yi ko wani abun ba. Shi yasa ban kawo ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.